Ana rabbukumul a'la. Da Allah yanzu akwai wanda zai zo yi iskanci har ka kalle shi wannan iska ne shi? Kuna to wani Allah. Kai ya Musa zo, qala wa man rabbul alamin.
قال ومن رب العالمين.
Me annabi Musa ya ce masa?
قال رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين.
Ya tambaya annabi Musa a cikin mutane ba sai an taro yake wa annabi Musa tambayar nan. Kai ya Musa, wa ma rabbul alamin, wane ubangijin halittun nan kan? Sai annabi Musa ya ce qala rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma, shine ubangijin sammai da kasai. An gane? Wanda ba shi da gaskiya ba shi da gaskiya. Bari in gaya muku wani abu. Idan ba ku manta ba, a cikin suratul baqara cikin izu na biyar, a izu na biyar in ma shafi na biyu ne barin dama shafin Allahu waliyul ladina amanu. An gane? Aya ce ta 258. Ai banda Fir'auna a zamanin Annabi Ibrahim ma akwai Lamrus ya ce shi Allah ne. Sai Allah ya ce alam tara.
ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين.
Allah ya kira alam tara a Qur'ani ƙwaya shida ne, ba su da na bakwai. Allah ya kira suna Annabi Ibrahim a Qur'ani sau 69. Kuma Annabi Ibrahim a duk duniya shine na biyu a daraja a wajen Allah daga Annabi Muhammad sai shi. Sai Allah ya kawo mana kissan Lamruz da ya ce shi ma Allah ne. Allah ya ce alam tara ya Muhammad, shin baka da alam tara a nan wajen ba alam tara na gani ba ne, labari ne. Don lokacin da ake wannan gwabzawa da Lamruz Annabi Ibrahim, Annabi Muhammad ma ba a haife shi ba. Kamar lokacin da aka yi fada da mutanen giwa ne, alam tara kaifa fa'ala rabbuka ya Muhammad baka gani ba? A'a, sai daga ce ya Muhammad baka da labari. An gane ko? Yawa, alam tara yawanci a Qur'ani sukan zo da labari ne. Alam tara ila alladhi hajja Ibrahima fi rabbih, ya Muhammad baka da labarin wanda ya jayayya da Annabi Ibrahim cikin al'amarin ubangijinsa. In qala Ibrahim rabbi alladhi yuhyi wa yumiit. A lokacin da Annabi Ibrahim ya ce ana, ashi Lamrus ya ce ana uhyi wa umit, ni nake kashewa ni nake rayawa. An gane ko? Da ya jayayya sai shi ma Lamrus ya ce yana rayawa yana kashewa. Shine alam tara ila hajja Ibrahim fi rabbi an atahu Allahu mulk, don Allah ya bashi mulki. Ka san giyar mulki tana rudan mutane. In qala Ibrahim rabbi alladhi yuhyi wa yumiit. Da ya tambaya na Ibrahim, ni Ibrahim kai ya Ibrahim waye ne Allah kan nan kan da kai ta damun mu da shi? Sai ya ce rabbi alladhi yuhyi wa yumiit, ubangiji na shine yake kashewa shine yake rayawa. Lamarus ma ya kalli Annabi Ibrahim cikin jama'a ya ce ana uhyi wa umit, in wannan ne aikin ubangijin ka mai sauƙi ne, ni ma ina kashewa ina rayawa. Sai ya ce a fito masa da lifers. Aka ce lifers su ne wanda aka rufe su a kurkuku har sai sun mutu ko ɗaurin rai da rai. Sai Lamaru ya ce a fito masa da su. Ana fito da su sai ya zare takobi sai ya sare kan ɗaya, sai ya ce kai je ka, sai ya ce kaga na kashe wannan na raya wannan. An gane? Annabi Ibrahim da ya gane cewa wawa ne, abin yana rawa ne. Annabi Ibrahim da ya gane cewa wawa ne Lamarus ba shi da hankali, sai ya bullo masa ta inda ba zai kubuce ba. An gane? Ba ya ce ana uhi wa umid ba, Sannan Ibrahim ya kalle shi a cikin jama'a ya ce qala Ibrahim fa inna Allah, lalle Allah na ya'ti bi shamsi min al-mashriqi, Ubangiji na shi yake fito da rana daga mafudarta. Ka bari idan ranan Allah na ta fito daga gabar tana faɗuwa, fa'ati biha min al-maghribi, kai ma yaka fito da taka ta yamma. An gane? Damu lokacin babansa ya kawo sa za a yi debate, dialogue ne a yi. Sai Lamuru ya kalli baban Annabi Ibrahim Agara ya ce masa, kai kama yaron ka nan ka mai da shi gida, rashin lafiyarsa ya tashi. Wa Annabi Ibrahim wa rashin lafiyarsa ya tashi. A take Allah ya ce fa buhita alladhi kafa, sai kafirin naka ya dimo ce ya rasa ansan da zai yi. Ah, ai in shi Allah ne, ga ranar Allah tana fitowa daga gabar ba ta faɗi ta ina? Annabi Ibrahim ya ce ka bari in ranar Allah na ta fito daga gabar ta faɗi ta yamma, kai ka fito taka ta yamma ta faɗi ta gabar, zai iya? Abu alladhi kafar wallahu la yahdi alqawma adh-dhalimin. Wannan a taƙaice kenan ga duk wanda bai bi Allah ba, Allah zai kunyata shi. To ita aljanna da Allah yake magana a nan wajen, yana kwadaitar da sahabban annabi su yi haƙuri, su yi yaƙin Uhud, Allah zai ba su ita. Jiya mu yi kwatancenta aljanna, abubuwan da suke ciki da yawa. Daga cikin nan duniya yanzu in zafi ya maka yawa za ka nemi fanka, in sanyi ya maka yawa sai ka nemi mai wuta, gaushi, murhu, ko ba ka ba ne, ko mayafi. Duk abin da ya yawa, everything too much is bad, duk abin da ya yawa ya ɓaci. Haka ne? In zafi ya yawa ba daɗi, in sanyi yawa ba daɗi. Ita kuma aljanna la yarawna fiha
لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا.
Kuma me?
ودانية عليهم ظلالها وظللت قطوفها تذليلا.
La yarawna fiha shamsan wala zamharira. Aljanna ba a jin zafi, ba a jin sanyi. Baina zalika gimgim, baina zalika qawama. An gane ko? Ka nemi aljanna. Idan muka ce za mu tsaya mu yi ta bayanin aljanna, aljanna, aljanna a yanzu, ba mu da lokacin da za mu yi ta magananta, amma dole a gutsura maka kaɗan daga ciki. An gane? Kamar da muka yi magana jiya, Allah zai fito a aljanna kowa ya ga Allah. Babu wanda ya, in ka cire annabawan Allah, babu wanda ya kai mahaddacin Qur'ani daraja a kiyama a wajen Allah, babu shi. Babu. In ka cire annabawa, ba wanda ya kai mahaddacin Qur'ani daraja a wajen Allah. Domin mahaddacin Qur'ani ne a kiyama zai yi magana da Allah, gashi ga Allah ba tafinta kawai. Allah ya kira mahaddacin Qur'ani. An gane ko? Kamar yadda mai Shatibiya ya kawo, je ka duba cikin Shatibiya shafi na 15, ya ce fa ya ayyuhal qaribihi mutamassika mujillan lahu fi kulli halin mubajjila hani'an mari'an walidaka alaihima malabisu anwarin min at-taj wal hula fama dhannukum bin najli inda jazaihi ulaika ahlullahi wa safwatul mala ulul birri wal ihsani was sabr wat tuqa kulahum jaa bil qur'ani mufassila. Mahaddacin qur'ani Allah zai kira shi ya ce zo bari mu nuna maka darajar ka yau a lahira. Za a kira mahaddacin qur'ani a yi wa babansa rawani na zinari, a kira mamarsa a mata goggoro na diamond. Da zinari da diamond wanne fi? A ku dai tuno. Diamond ya fi zinari ai, ya fi gold. To wani zai ce ha, to me yasa aka yi wa mamarsa goggoron diamond? Ai uwa ta fi uba. Aka ce uwa mafi uba, ko da uban waye? Sarki ne. Eh, duk da haka. An gane? Duk da haka ta fi shi. Da nassin hadisi ma ko cikin mi'atu hadisi, hadisi na biyu, man haqqun nasi bi husni sahabati, manzo Allah ya ce ummuka summa man, Ummuka, summa man? Ummuka, summa man? Ummuka, summa man? Summa abuka. An gane me yasa mace ta samu daraja uku? Aka ce ita take ɗaukan ɗawainiyan ciki, wahalarsa ɗaya, ita take fama da wahalar naƙuda ta aifu biyu, ita take shan wahalar shayarwa uku. Wanne uba yake a cikin nan? Ka karɓa mata ciki na sati ɗaya, baka iyawa. To sai a mata goggoro na diamond. Allah ya ce ku ya tuɓe kira mala'iku tukunna guda 70 su faretin mamarka da babanka, a je a ajiye su a inuwal al'arshi. Mai dalili? Saboda ɗansu ya haddace ƙur'ani. Duk wanda yake so ya nema wa familinsu daraja, to sa ɗanka ya haddace ƙur'ani, wannan familin ya wuce reni a filin ƙiyama. Domin mahaddacin ƙur'ani kaɗai ana ba shi ceton mutum 70 zuwa 70,000, shi kaɗai mahaddacin ƙur'ani a familinsu a ƙiyama, shi ma daga cikin masu yin ceto. Don haka a family in kana raina mahaddacin ƙur'ani, kana ganin shi ɗan iska, bai waye ba, ɗan ƙauye ne, sai ya iso kanka ya ce Allah banda wannan, banda wannan, Allah ya raina ne a duniya, a bar shi, aiki ya ɓaci. Ka san me suke giwa mahaddacin ne, Malam Aminu? Mu tafi sura ta 37 cikin suratul Saffat, shafin ƙarshe. Wa qalu malana.
وقالوا ما لنا لا نرى رجالا
Kunna na'udduhum min al-ashrar. Ka san wa ake gani ashrar? Allah ka yafe mana. Wai mahaddacin Qur'ani ne ake ganin shi a sharalle. Kuma haka ne, ba ka ganin ɗaliban ilimi ana ganin su kaman ba su waye ba? Malaman addini ana ganin kaman ba su waye ba? Wanda zai baka labarin aljanna, ya baka labarin wuta, ya baka tarihin Annabi Adam, ya baka tarihin Annabi Nuhu, ya baka mulkin Annabi Suleiman, ya baka tarihin mulkin Annabi Dawud, baba Annabi Suleiman, ya baka tarihin mulkin Fir'auna gaba ɗaya, wai shine bai waye ba. Na sai yan geology wanda suka san ilimin cikin ƙasa in sun zo suna ba da labari, you know, you understand, on the ground, you know, no, no, shine fa ya waye, shine waye. Wa qalu, sai su ce malana, ah, ni kan mai faruwa ne, la nara rijalan, ban go innan mutanen nan, ustazan nan ba, limaman anguwanmu nan da ladanai wanda muke ganin su ‘yan iskan anguwa, ya mu gansu ba ne a wuta? Idan ba ga mutum a wuta ba, yanzu yana ina? Yana aljanna. Haka za su faɗa. Ya mu ga yaran nan walaƙantattun nan da muke ganin su a duniya, kullum ina suke wa'azi? Su ga su ‘yan agaji, ‘yan izala. Eh, a bar mu wa ‘yan izala, za ka gane mu ‘yan izala ne an je lahira. Wallah kunna na'udduhu min al-ashrar attakhadnahum sikriyan am zagat anhum al-absar. Wanda muke ganin su ɗan iskan nan muna musu iskilanci. To aljanna da kake je ana magananta, wannan aljannan ba za ka same ta ta wa'annan hanyoyin ba. Dole sai ka bi Allah, dole sai ka mai da kanka ba kowa ba, dole sai ka yi wa Allah da manzo da'a. Saboda aljanna da ka ganta, dan tambaye ku, me yafi komi gudu? Wane mutum?
Hasken wuta.
Wane mutum? Wane mutum? Wane mutum? Wane mutum? Wane mutum? Abun da ya fi komi sauri shine mala'ika. Shine waye? Mala'ika. Daga inda Sidratul Muntaha indaha jannatul ma'awa, fadar Allah mala. Hijabi da zaka ji manzon Allah ya ba da labari, ya tafi daga hijabi zuwa hijabi, tafiyan shekara 50,000, 100,000, miliyan kaza kafin ka je fadar Allah. Daga can idan Allah zai ba wa mala'ika Jibril aya ko ɗaya ne, tun daga mala'ikun can har sama ta nan sai an sumar da kowane mala'ika bai san inda yake ba. Mala'ika Jibril ya fito da ayan Ƙur'ani ya zo ya karanta wa annabi.
Ka san Qur'ani ba abun wasa ba ne? Ana baka labarin aljanna zaka ɗauke shi da wasa? Idan aka yi fareti, hadisi na cikin Sahih Muslim, talakan aljanna wanda yafi kowa talaka, yafi kowa talauci inji manzon Allah, shine wanda za a gina masa kaman wannan duniyan girmanta guda 10. Girman kaman duniyan nan 10. Yanzu wataƙila wani ya yi shekara 40 a Gombe, akwai inda ma bai taɓa zuwa ba, a iya Gombe ma. Wani a Najeriya aka halicce shi, amma har yau ko Bauchi bai taɓa zuwa ba, a Gombe yake, ko nan Bauchi bai taɓa zuwa ba wallahi. Kuma gashi yana rayuwa a Gombe, yana jin daɗi har ya girma, haka ne? Shikenan. Shi wannan yanda yake kasancewa idan aka zo, kasan Allah ya ce wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya summa nunajji alladhina ittaqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jisiya. Allah ya sa ba mu daga cikin wa nadharu adh-dhalimina fiha jisiya, mu zama daga cikin summa nunajji alladhina ittaqaw, sannan sai mu tsallakar da wanda suka yi takawa akan sirati. Manzo Allah ce sirati kaurinta kaman gashi ne, kaifinta yafi takobi, tana nan akan tsakanin wutar jahannama, ta nan ake bi a tafi aljanna, ta nan ake bi. To akwai wanda zai zo ya yi ƙarya, ya tauye sallah, ya tauye azumi, ya tauye zumunci, ya ci haramun, ya zagi wannan, wa qazafa mala haza wa shatama haza, an ɗaɗɗebe namomin jikinsa, an gane, da ladansa an raba wa mutane, babu abun da ya saura, shi ba shi da lada, ba shi da zunubi. An gane? Shi ne ƙarshen wanda zai tsallaka siratsi. Akwai wanda da ladansu da zunubinsu daidai ne, amma su sun tsallaka siraɗi ba tare da ƙugiya ta cinye namansu ba. Amma shi bayan hakan ƙugiya ta cinye namansa, ƙorongol skeleton system zai tsallaka bones guda 300 da ka duba wata hikima ta Allah, ko ka san gaɓoɓin jikin ɗan adam ma guda 365 ne? Adadin kwanakin shekara guda 360 ne da biyar. To ba shi muke magana ba. Idan ya tsallaka siraɗi sai Allah ya ce masa je ka shiga aljanna. Sai ya je ya leƙa ya leƙa ya leƙa, sai ga aljanna ta cika. Gashi a bakin gida yana kallon cinyan kaza za ta wuce, Allah da ya zafi bakin wani yana zanne zai ga mangoro a fere ya zauce, wallahi ba yanda ya iya ya haɗe yawo har ya kusa ya haɗe maƙogoronsa, kuma ba a ce ya shiga aljanna ba. Ya dawo ce ya Allah aljanna fa ta cika. Allah ce Allah a'a, wuta ne muka yi alƙawarin za ta cika, la'an la'anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in, amma aljanna ba za ta cika ba. Ya leƙa ya leƙo ya ce Allah aljanna nan ta cika har sau uku. Sai Allah ya ce masa, ina son in gaya muku wani hadisi ne ka gane al'amarin Allah kawai ka miƙa wuya kawai malam. Sai Allah ya ce to mala'iku ku je ku gina masa wata ‘yar aljanna girmanta kamar duniyar nan 10. A lokacin ma za a je a gina masa wannan aljannan shi kwatankwacin duniyar nan 10. Sai a ɗauke shi a tsoma shi a cikin ma'ul haya, akwai nuna ka masa ma'ul haya, sai a tsoma shi sai naman jikinsa ya tsiro ya girma ya zama zira'i 60 kamar annabi Adam. Ka san a yanda muke nan ba za a samu aljanna haka ba, kana nan ga duba ka ba yanzu haka aka saka ai ko kanshin goruban aljanna ka ji mutuwa za ka yi, wallahi kanshin goruban aljanna ka ji sai ka mutu. Kuma ba yanda za a yi ma a saka a mummu kaɗai hakan nan da kai, ai za ka cuci matan hurul ɗin ai. Sai an kuskure ka ka dawo saurayi wanda in kyau ne ba za su nuna maka kyau ba malam. Sai a ɗaura maka aure da su a yanda kake mokaɗin nan ka duba ka ba ɗan nitsu ka gani malamin tsakani da Allah a haka a tsoma ka aljanna a ina ba zai yi ba, sai an mai da kai ka amsalin lu'lu'il maknun kai ma malam. In ka buɗe haƙoranka kaɗai ya isa ya haska maka gabanka a cikin duhu, haka za su haka aljanna. To a lokacin shi wannan za a mai da shi haka a yi faretinsa da mala'iku 70 sai a kai shi bakin gate.
Aljanna ana zuwa, mala'iku sai su ce to sun shigo da shi reception. A reception yake, ai kowa san reception ko? In ka zo waje sai ya yi shekara 200 a reception yake, bai gane ma a reception yake ba, shi ya mayar a cikin aljanna yake. Shekara nawa? Ɗari na? 200. Wata rana mala'iku irin masu aiki a cikin gidan aljanna sai su zago, kullum suka zago su ga gan shi a reception. Kasan na gaya maka akwai littafi da kaɗai fi wannan wayan, sunan littafin Janna. Duk ɗan aljanna da ya shiga ana haɗo ci da wata mata ne, sunanta matan shine Welcome to Paradise. Ita kuma sunanta ma kenan, me yi maka marhaban da shigowa aljanna. Matan da suke mata make up kawai mata 70 ne suke mata ado kafin ta iso wajenka, kuma akan girgije za ta sauko, za ta iso, suna tafowa da ita. Kai kana zanne akan wata kujera ta alfarma a aljanna, sai dai ka ganta kawai tana tafowa da kasan girgije ana mata make up tana tafowa wi, sai gabana ta ce an gane ko? Wallahi in ba don an riga da an programming ina ne ma zama aljanna ba, daga ta ce "Welcome Sadiq Pharmacy", mutuwa zan yi wallahi. Don dai an riga da an programming ina ne ma zama aljanna ne da aran matu. An gane ko? To a lokacin kawai malam sai mala'iku ce maka ai a bakin gate kake. Bakin ina? Shekaran ka 200. Allah ne ya turo mu. Talakan aljanna ne fa ya aminu, ba fa asalin mu full ɗin aljanna masu kuɗin ba. Eh, mu masu kuɗin aljanna ne ko? Eh, Kalarawi ya ce zai sunce salansa fir. A tambaya wani ayan iskan aljanna ne. Kwarai kuwa, komai ma ka yi aljanna, ka zama ɗan iska, ka zama ɗan taba, ka zama ɗan giya, duk an yadda a can ba wani matsala. An gane ko? Yawwa. Sai Allah ya ce Allah ne ya turo mu mu ɗauke ka mu nuna maka tsayin aljannanka. Wannan fa talakan aljanna ne, ba irin aljannan mu ba. Idan mala'ika ya ɗauke shi, in ji manzon Allah, ya fara gudu da shi zai nuna masa tsayin aljannansa, sai an share shekara 1000 ana gudu da shi a ƙure tsayinta. Shekara nawa? 1000. Daga nan a jirgi in za ka tafi Dubai ma tafiyan kilomita dubu nawa ne? 7,000 ne. Dubu nawa? Daga Maiduguri ka tafi har Lagos bai kai kilomita 1000 ba ma. Daga nan a jirgi ma ka tafi Dubai tafiyan kilomita bai wuce 7,000 ba ne a jirgi za ka gani. To ka duba, mala'ika ne zai tafiyan shekara 1000 da kai, kilomita nawa yi tafiya kenan? Mala'ika fa ya fi haske gudu, ba abin da ya kai mala'ika gudu. Balle aka haɗa ka da buraka, dokin da annabi zai hawa aljanna, sai a ƙure mutum a can, sai a ce to nan ne aljannanka. Ya fara watayawa, daga ya shiga gida ya zanna, zai ga yara ƙanana, don ba a haifuwa a aljanna, ba a hawaye, ba a ɓacin rai, ba a bayan gari, ba a fitsari, ba a ciwon kai, ba a gajiya, ba a hamma. Duk abin da ka san ɗan adam baya so ba a yin shi a aljanna. Kuma matar hurul ain ne za ta zo tana hira da kai, kana kallon ta malam, fiskanta da kenta da haskenta ya fi rana, ya fi me? Rana. A daidai lokacin in wata ta fara maka magana, a baby ba za ka ji da ni ba, in ka jiyo kana kallon ta, ba ka fara magana da wannan ba, kai wani abu sai Allah. Allah mun gode maka, fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Sai in ka ba wannan haƙuri, ya labarin an karasa jin duk fa su taɗin daɗi suke bayarwa, hira mai daɗi, ba irin matanka na duniya ba da ka zo ka yi loma ɗaya ana bin ka 70. Yawwa, to nawa aka yi 70? Wallahi matan mu haka suke. To na ji da Allah zan bayar, kana ƙara ruga loma na biyu, la ban ka ji la ma hadda madda la ban gaya maka ba. Eh, ɗazun nan aka dawo da isubude baksa ta gurɗa shi, Loman ka biyu. To na ji bari in gama cin abinci a kai shi a ja masa kafafuwan shi mana. Kana wurga loma na uku, la ban gaya maka ba ma, ɗazu ne ba suka dawo da wuta da firij da TV da komi ya ƙone. Loman ka uku ya ji ka ƙoshi. To su ba haka suke ba. Taɗi mai daɗi suka iya. Malam, za a yaba ka ne a kalle ka kaji an ce maka ya zunzurutun mazarutun muƙallatun mafificin iskan lungun makwabtan zuciya na. Ya kaji wani kirarin da za a maka ma. To in ka juya kana kallon ɗayar, ba kana hira da wannan ba, ka fara da wannan ba, ka dawo za ka ci gaba da ɗayar ba, kafin ka dawo Allah ya ƙara mata kyau sau 10. Ba irin matanmu na duniya ba, in ta shafa irin su Evening Show, irin You See Me My Darling, irin su Touch Me Deeply ta shafa, in ta yi kwalliyan kafin wuni ɗaya ya ƙare ya lalace kwalliyan. Haka ne? Mace tana iya yin kwalliya ta zanna da shi na kwana 3? Bare yiwu ba. Shine wa zawwajnahum bi hurin ain. Da zuma da nama da duk abin da ka sani. An gane ko? Yana nan kusa da kan gadonka. Ba za ka je ka ce wa Allah ka ce ai an baka naman rago ko naman saniya ko naman raƙumi. Allah ya ce wa lahmi tayrin mimma yashtahun. Wa lahmi tayrin mimma yashtahun. Naman tsuntsu za a ci. Kuma ba a gulma a aljanna. Ba a gulma. Ba a ganin ƙeyan ɗan aljanna. An gane? Idan yanzu na raya a raina zan kawo Malam Aminu ziyara a aljanna. Ina tafiya sai dai haɗu da shi a hanya, shi ma zai kawo min ziyara. Akwai wani falo da Allah ya halitta, wata bishiya ce a nan ake haɗuwa, sai a yi ziyara a wajen a watse. Ba za ka je ka ga aljannan wani ba ma, ballantana ka ga wani abun da babu a naka. Babu. Kana aljanna, idan kana so ka ga wani ɗan uwanka ɗan aljanna, kana kwanciyar da ka san majigi haka za a kamo maka shi kana kallon sa. In ka bincika aljanna baya nan, sai ka binciko wuta kuma sai ka gan shi a wuta. Allah ya sa ba ma ciki. To wannan kaɗan kenan daga cikin abin da ya shafi aljanna, saboda babu lokaci. Da kaji ake maganan jannatin tajri min tahtiha al-anhar, ƙoramai na gudana a ciki ba sa yankewa. Haka ne? Yanzu lambu in ya cika lambu, dole a samu ruwa na yawo a cikin lambu. Dole a samu grass carpet. Haka ne? Dole a samu mangoro. Da Allah ina so ku irga min sunayen mangoro da ko sani guda 5. Muje. Bakin aku. Na? Leya? Meya? Ɓaure? Inyako? Ɗan ƙasa? A'a, sai an irgo su a jere. Tsabar yawan 'ya'yan itacen aljanna fa, kullama rizqu minha min samratin rizqan qalu hadha alladhi rizqna min qabl wa utubihi mutashabiha. Mangoro kadai a aljanna, mangoro kadai, Allah ne kadai ya san adadin su a aljanna, da suna daban-daban da ɗanɗano daban-daban. In an koma gwaiba haka, in an koma ayaba, ai ka san gwaiba ma kala-kala ne, ayaba ma kala-kala ne, haka ne? To haka 'ya'yan itacen aljanna tsabar kamancecenin su. In aka kawo maka mangoro yanzu ka sha, kamar akwai irin na waye mai bakin aku ko, in ka sha an jima aka kawo maka wani mangoro sai ka ce ah, wannan mangoro ka an kawo maka irin shi, sai a ce maka a ɗanɗana shi ka ji, sai ka ji ba irin wannan ba ne. Tun da nake a duniya sau ɗaya taɓa shan wani mangoro, na ce ina ga wannan mangoron kafin in sake shan irinsa sai dai a aljanna. Har yau ina neman mangoron ban gan shi ba a Kaduna. Shikenan ya nuna ya ce sai na zo gidan shi. Wannan mangoron ma haka ne. A bakin NDA na Kaduna, bakin barak na fito muka sai mangoro. Wallahi yanda ka san suga aka barbada masa a ciki. An gama. Za mu je mu yi mangoron karudduku. Wallahi. Ko a gama malamin za ka yi rakiya mu je mu buɗe buɗin mota na. Allah ya saka da alkhairi. An gane? Allah ka ba mu aljannan nan. Allah ka ba mu ita, ita muke nema.
To in aljanna ta gama cika, aljanna da gudana a cikinta, wa ni'ma ajrul amilin, ma da Allah da aikin masu aiki. Yan uwa, ayi aiki, wa qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu. Da aiki ne ake samu a shiga aljanna. Don haka shi yasa sai Allah ce qad khalat min qablikum sunan. Haƙiƙa sunnoni na sunnonin Allah sun riga da sun gwanzama, sun gabata a ban ƙasa. Idan kana so an ce tafiya ma mabuɗin mene? Ilimi ne. Kar ka zamo kifiyan no a kifin cikin rijiya. Ko malami ne mai da'awa, in yana shiga can, fita nan, tafi nan, je ka nan, da'awarsa ba ɗaya ba ne da wanda yake zanne a waje ɗaya dunkunkun makunkun, bare zo ɗaya ba. An gane ko? Ilimi ne, tafi can, je ka can. Saboda ma in zaka zanna waje ɗaya kana wa'azi a baka labari ka faɗa, zaka na faɗan ƙarya. An baka labari, tashi ka je da idonka ka gani. Ina Gombe aka ce mini akwai wani dutse a Jos, har rantsewa aka yi, aka ce dutsen a ɗaure yake akan dutse amma bai taɓa dutsen ba. Bi ma'ana, kun ga yadda na ɗauko wayan nan a yanzu a haka bai taɓa abun nan ba ko? Wai dutsen a haka yake a Jos. Na ce ƙarya ne. Aka ce wallahi haka dutsen yake. Na ɗauki matata, na ɗauki hutu sati guda, na tafi gidan wata addarmu a can, ‘yar uwarmu. Na ce mu je a nuna min dutsen da aka ce yana kan dutse kuma baya taɓa ɗan uwansa. Na je har an kewaye wajen mu akwai police station. In ka jama ba a cika barin mutanen su shiga ba. Da na zo na roƙe su, na ce lala, ni daga Gombe nake, na zo na ga dutsen da aka ce akan wani yake baya taɓa wani. Dan sandan ya ce zo, ya zago da ni, ya buɗe wani waje, suka shiga da ni, na je muka tsugunna. Har yanzu akwai hotuna wanda suke rantsuwan a can Jos ɗin. Na ce ku nuna mini inda dutsen nan bai taɓa wannan dutsen ba. Yanda Allah ya tsara dutsen shine ƙaton dutse ne akan ɗan ƙarami, sannan akwai wani a sama. Wancan ɗin hikiman Allah sai ya ɗan yi baya, sai ya ɗan ɗauku haka. Kai in ka kula, sai in baka kula ba ka kalla da kyau, saboda kogo ne, sai ka kamar dutsen ba sa haɗe, amma in ka zaga ta baya a haɗe suke gam kamar da notin nan. Kaga da ni ma na zo wa'azi sai in ce wallahi akwai wani dutse a Jos ɗaya baya taɓa ɗaya. Sai na je da idona na kalla na ga mu ba haka ba ne. To don haka kar ka yadda kana harkan da'awa daga an baka labari ka zo ka hau ka yi ta ba da labari, ai wallahi haka ne, abun da gaske ne, kaza kaza ne, ba haka ba ne. To Allah ya ce fasiru fil ardi, ku yi tafiya a ban ƙasa, fanzuru, ku yi duba mana, kaifa kana aqibatul mukaddibin, yaya ƙarshen makaryata yake kasancewa ne. Duk makaryaci baya rabauta. An gane ko? Sai Allah ya ce hadha bayanun linnasi, wannan bayani ne wanda muke yi wa mutane filla filla, dalla dalla, kamar da Allah yake faɗa cikin sura ta 17 cikin suratul Isra'i, wa kullu shay'in fassalnahu tafsila. Komai mun yi tafsirin sa ɗaya bayan ɗaya, sai dai idan baka zo ka bi ba, amma Allah ya yi bayanin komai ɗaya bayan ɗaya. Shine Allah ke cewa hadha bayanu linnasi wa hudan, kuma ya zamto shari'a, wa mau'izatan, da wa'azi lil muttaqina, ga masu jin tsoron Allah. Sai Allah yake ƙara rarrashin mutanen da suka je yaƙin Uhud tare da manzon Allah, ya ce musu wala tahinu, kada ku yi rauni. A farkon musulunci duk musulmi ɗaya yana daidai da kafiri 10 ne a filin yaƙi. Za ka tunkari kafurai 10. Malam fa an yi maza, wallahi an yi maza. Akwai wani yaƙin da aka fita, manzon Allah baya cikin yaƙin, shine sariya. Kafurai kaɗai a gaban musulmai, kafurai wane mutum 10,000. Ɗaya daga cikin sahabban annabi, na manta sunansa, ya ce wa zai bi ni? Ya ce wallahi ya rantse da Allah da ya busa masa numfashi, sai ya ratsa tsakiyar kafurai nan, kuma sai ya taya musu da hankali, sai ya firgita su, su 10,000. Ya ɗauki abun kare takobi, garkuwa ko? Na rantse daga farkon kafuran nan har ƙarshen su, shi ɗaya sanda ya tsaga su kuma ya juyo. Ya ƙarfafa wa sahabbai ƙarfin gwiwa mana, A lokacin nan wasu sahabbai kusan guda biyar kamar suka koma gefe, ba su da aiki in ban da rero sahabbai baituttukan ƙarfi mana. Kaga sahabi ya kai takobi ɗaya ko sai dai kaga an ce maka ya zubar da kafirai biyar uku kawai malam, tsabar yadda aka shajja su. To sahabi ɗaya ne ya ratsa kafirai 10,000 ya tafi ya je ya dawo. Sai sa Allah ya ce wala tahinu, kada ku yi rauni. Rauni ba na musulmi ba ne akan kafiri. Walai yaj'al Allahu lil mu'minina 'alal kafirina sabila. Kuma Allah ya fallasa mana kafirai, ya ce duk wani kafiri a duniya yana so ya shiga musulunci. Alif ra lamin karantun wal alif lam ra tilka ayatul kitabi wa qur'anin mubin.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات القرآن وكتاب مبين. ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين.
Kaji dai ko Allah ya ce alif lam ra, Allahu a'lam bimradihi bizalik. Tilka ayatul kitabi wa qur'anin mubin. Waɗancan ayoyin da suke cikin littafi shine alqur'ani wanda suke bayyana gaskiya da ƙarya. Sai Allah ya ce rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin. Allah ya ce kafirai ma sun so a ce su musulmai ne. Kafirai ba da kansu. Saboda tsarin da musulunci yake, babu addinin da yake kan irin wannan tsarin, babu shi. To ma bari ka ji wani abu, in ba inda ake tafsirin Qur'ani ba, da inda ake bautan Allah irin Ka'aba da masallacin Annabi da sallah, ina za ka je ka samu mutane suna zanne sun yi shiru, in wa'azi ake suna sauraron mutum ɗaya, in sallah ake duk yawan mutanen Ka'aba mutum sama da miliyan 6, limami sai ya ce Allahu Akbar, kowa ya ce me, kuma ba a surutu. Idan ka cire wannan addinin namu na musulunci, tafi sura ta 8 cikin suratul Anfal, Allah ya giya mana sauran addinai mai suke wa ma kana salatuhum
وما كان صلاتهم عند البيت إلا مكاء وتصدية.
Amma da Allah ku ji wannan ayan, hakan ne ko kun tabbata? Allah ya ce wa ma kana salatuhum indal baiti illa muka'an wa tasdiya. Allah ya ce arna, kafurai, Yahudawa, Kiristoti, ai sunan da ba musulmai ko? Allah ya ce kana so ka san in sun shiga wajen bautansu me suke yi? Kana so ka sani in ba baka taɓa leƙawa ba? To mu su Allah mun sani ba sa komai illa wa ma kana salatun inda bai illa muka'an wa tasdiya, feduwa ne da tafi. Hakan suke yin sun shiga? Haka ne? Aka ce feduwa karatun arne in yayi 100 ya sauke ai ko? Wa ma kana salatuhum inda albayti illa muka'an wa tasdiya, ba sa komai sai feduwa da tafi. Hakan ne ko ba haka ba ne? Kuma ko zaka gano ko ka hararo me yasa addinin da ba na musulunci ba kamar addinin Kiristanci ko Yahudanci mata suka fi yawa a addinin, suka fi riƙe shanu biyu? Ko zaka gano me dalili? Ɗaya, ai suna da yawa ma, saboda ba a kishiya a addini, ba a kishiya. Kuma saboda akwai shashewa, akwai matan zumunta, ko babu? Me suke? Idan ka je ka ga bautar da suke a cikin wajen bautansu, in za ka tsaye da su kai su faɗi adalci, Annabi Isa annabin Allah ne, a ce musu zai yi haka ba za su yadda ba. Ko ba ka ba ne? Kamar masu rawa ne a wajen bandiri, suna kaɗe-kaɗe, suna runguman mata, ‘'yan iskan ‘'yan ɗariƙa kenan, ‘'yan iska masu ɓata ɗariƙa kenan ko? Masu rawa suna rungume mata, su kansu ka ritsa su wa'annan masu ɓata ɗariƙa ne, ka tambaye su tsakaninsu da Allah, wannan abin da suke ɗin akwai wani satsarar layi guda ɗaya cikin Jawarihil Ma'ani, littafin da ake ji da shi a ɗariƙa kenan ko? Da ya ce in an zo wajen bandiri a rungume mata, ba za su gaya maka akwai wajen ba, babu. Ba ta ɗariƙa ne kawai.
Allah ya samu dace. Don haka Allah ya ce wala tahinu, kada ku yi rauni ku musulmai, wala tahzanu, kada ku yi bakin ciki. Duk abin da ya same ka riba ne. Tafi cikin Sahihul Muslim a namban hadisi na 2999, manzon Allah ya ce ajaban li amril mu'min. Annabi ya ce akwai abun mamaki cikin al'amarin mu'min. Annabi ya ce inna amrahu kullahu lahu khair. Shi mumini duk al'amarinsa alkhairi ne. In asabatu sarra'a shakara fa kana khairul la. Idan wadata ta same shi ya gode. Duk wanda yake da hali, kar ka kwanta a gida ka ci kaza, ka sha AC, ka sha kankana, ka yi wasa da dariya da matanka, shine godiyar Allah. Ƙarya kake yi. Taimakon wanda ba su da shi shine godiyar Allah. An gane? Kana zanne a gidanka kawai ka ci abinci ka ƙoshi, ga wata cinya ma ka rasa inda zaka sata, ga shaka, ga cowtail, ga cow leg, ga farfesun rago. Abdurrahman bin Auf, sahabin Annabi, duk ran da ya ci abinci sai ya fashe da kuka. Ya ce yanzu yana cin abinci nan, watakila akwai makwabcinsa da bai ci ba. Kana cikin ci sai ka tuna akwai makwabtanka da ba su ci irin wannan abincin ba, aika musu da abincin mai ɗumi su ci. Wannan shine godiyar Allah. Ba wai kawai makwabta su dinga ganin kana shiga da yaranka da kaya masu kyau, kana shiga mota mai zafi, gidanka akwai komi enough, akwai automatic gen, akwai solar, kaza ta wannan shine abin da Allah yake so. A'a, taimakon talakawa da makwabta shine abin da Allah yake so, shine godiyar Allah. Don haka ko da yaushe abin da ake so ga wanda yake so ya haɗu da Allah salon alon shine ka dinga taimakon mutane. Sai Allah ya ce wala tahzanu, an gane ko, kada ku yi bakin ciki. Wa antum, ko sahabban annabin nan har da mu, a alauna, ku ne a sama da kafurai. An gane ko, ku ne sama. Yaushe? In an je lahira a aljanna. Idan za ka hango tauraro ko wata, ya kake yi? Ƙasa kake kallo ko sama? Na? Yanda kake hango wata a daren 14, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa satarawna jannata rabbakum kama tatarawna al-qamara fi sama. Za ku hango aljannan ku a sama kamar da kuka ganin wata a daren 14 a sama. Don haka kafirai haka za su hango mu a can sama. To shi mumini duk rayuwarsa haƙuri ne da jarrabawa. Don ya samu wadata zai yi taimako. In asabahu darra'a sabara fa kana khairul lah. Idan jarrabawa ya same shi baya dangwala kowa, sai ya yi haƙuri ya koma zuwa ga Allah. Duk jarrabawar da zaka shiga, ka sani ba za ka shiga jarrabawan irin Annabi Ayuba ba. Annabi Ayuba tsabar jarrabawa sanda Allah ya ce inna wajadnahu Sabira ni'mal abdu innahu awwab. Duk mulkin da zaka yi a duniya ba za ka yi mulki irin na Annabi Suleiman ba. Wali Sulaiman riha guduha shaharu wa rawahuha shahar. Duk kafurcinka ba za ka yi irin na Fir'auna ba, ya ce ma alintu lakum min ilahin ghairi. Duk gaskiyarka ba za ka yi irin na Sayyidina Abubakar ba. An gane? Duk gaskiyarka ba za ka yi irin shi ba. Duk muninka ba za ka kai Julabib ba. Duk haƙurinka kuma ba za ka yi irin na Mus'ab bin Umair ba. Duk wani abun da ka sani za ka yi a duniya nan, kafin ka yi an yi ka an wuce wajen. Idan iskilanci za ka ma addini ba za ka yi irin na Abu Jahal ba. Idan ɗawainiyar addini za ka ɗauka da dukiyarka ba za ka yi na sai na Abubakar da sai na Usman ba. Haka ne? In jarunta kake ji da shi ba za ka yi na su Khalid bin Walid ba. Ba za ka yi ba. To, don haka Allah ya ce wa antumul a'launa, ku ne maɗaukaka akan kafirai, in kuntum mu'minin, in kun kasance ku mu'minai ne. Don haka Akwai aya ta gaba da Allah yake rarrashin sahabbai. Wannan ayan tana ƙara wa bawa duk bawa tawakkali. Za mu tashi a kanta gobe da bayani. Iyam saskun qarhun, alqarhu da qurhu da ɗaya ne, shine ciwo kama jika. Iyam saskun qarhun, ku sahabbai, sahabbai na, in kun ji ciwo a wajen filin yaƙi ko an sare ka ko an me, su ma kafiran na faqad masal qauma qarhum mislu. Ni na sha faɗa a unguwarmu lokacin da 'yan kala da suke wani iskanci su fito da adda suna gogawa a kan kwalta suna gudu, na ce a daina gudu, kowa ya sayi adda. A wajen uban wa suka je suka yi addar rajista a gwamnati? Babu. Kowa ya sayi adda, babu wani shegin ɗan kala da zai za ka sare shi ya ce ba zai ji ba. Sun fito ba su wuce mutum 10 ba, su birkita anguwa, kowa ya zaro addarsa da gatari da sanda a yi kansu a yi kururuwa, za su gudu ko za su tsaya. Ta sha ba mutanen yan anguwa wannan wa aito hukuma wa hukuma? Me ma kace wai hukuma? Su yan kalarin wajen hukuma suka je suka yi rijista? Na? San bane. Kai da kake da aya da Allah ya ce wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwati wa min ribadil khair turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Duk makiyin Allah da manzo da makiyinka Allah ya ce ka masa tanadi. Allah ya sa mu dace. Inda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Inda muka yi daidai Allah ya shige mana ladansa. Kamar yadda kuka sani, muna so ku taya mu da addu'a. An gane ko? Muna buƙatar addu'a. Lalle lalle yau Allah ya kaddara mai gidanmu ya fudda jam'iyya. Eh. Ai ba haramun ba ne yin maganar siyasa a wajen tafsirin Qur'ani, shi ma siyasar ma addini ne. A addinin ma aka samu siyasa. Kuma mun giya muku gaskiya, muna ƙara giya muku. Yawa, shugaban ƙasarmu insha Allah 2027 Mejo Hamza Al-Mustapha yau da ya kudda jam'iyya. Don haka mu ma muna ciki. A jam'iyyar muke SDP ko? Special me? Social Democratic Party. Allah ya ta gani da manyan arewa mu su yi ta haɗa kai. Su yi ta haɗa kai a 2027 ne a riƙewa wannan tsohon mara. Damu mararsa a riƙe take. Kakkar wanda yake bai ma fara ba, ba haka haka yake ba, yanzu haka haka zai yi. Har kansa sai ya yi rawa. Yanda ya girgiza zukatan mu ma mu girgiza shi. Ba mu tsoron shi. Wa muke tsoro? Allah ne abun tsoro. Mata nawa 'yan mata suka dawo karuwai a mulkin nan? Matan aure nawa suka je suka ba da kansu don su ci abinci? Bari in gaya muku wani abu. Wallahi ɗazun nan a gaba na wani abu ma ya faru. Zan tafi tashan Bauchi, akwai wata plaza. Na je zan karɓo wani saƙo na da ya taho daga Lagos. Na shiga mota, akwai wasu drone da ake zuba shara. Wallahi na ga yaro bai kai mahir ina ɗin nan ba. Ya zo cikin drone ɗin yana tsoma hannunsa yana tomowa har kaman allura ma ko wani abu ta soke shi. Sai na sauƙi girarsa na kira yaro na ce ya zo da kwanonsa. Ba abun da yake bincika a cikin wannan duron guda biyun ko zai samu abincin da aka zubar ne ya kwana ya ci, wallahi shi ne. Yau ne fa, ɗazuma mun tashi ga tafsiri na mata, dan je tashan Bauchi, akwai wani plaza na mata sunan plaza, na tsaya dan ɗauka. Eh? Nan wani kore yana kallon nan ko? Nan ne wannan plaza ne kaman ka sani wallahi. Yaron bai kai mayar ina ba da kwanonsa cikin duron yana ta tonowa har ma wani abu ya soke shi ina kula. Ya cire ya yi ihunsa daidai rugudu ya daure ne ya sake mai da hannunsa yana nemo abinci. Sai na kira shi, na cire kuɗi na bashi, na ce masa gashi ka je ka sai abinci. Ya tafi. A duniyarmu irin wannan abu yake faruwa.
Mata nawa wanda mace ba ta taɓa sanin namiji ba ta ba da kanta don ta kashe yunwa cikinta? Suna da yawa? Aure nawa ya mutu yanzu akan babu? Suna da yawa. Mazaje nawa suka tsallake suka gudu suka bar matansu da 'ya'yansu saboda babu? Duk alaƙar da ke tsakanin shinkafa da wake fa, tun kafin a haife ni akwai kyakkyawan alaƙa tsakanin shinkafa da wake, amma tsabar zaluncin wannan gwamnatin sanda aka raba alaƙar shinkafa da wake. Na rantse, idan ka ga ana cin shinkafa da wake a haɗe, sai a gidan wane fa da wane. Haka ne? Duk alaƙar da ke tsakanin shinkafa da wake sanda aka raba alaƙansu. Ka duba fa akuya, akuya fa ana cikin girki, talge fa ake yi fa, an zuba talge, an zo an zuba ruwa, kafin ya fara tafasa akuya ne ta yi tsalle ta fada cikin tukunyan ta dinga shan talgen. Akuya wallahi akan wuta, talge fa. Ana tsaye a anguwar, a garin Gombe nan, zan gaya muku, ana tsaye a garin Gombe nan, mai kifi yana soya kifi, aka ga tinkiya da gudu ta zo ta zari kifi, ta ruga da gudu, irin bindin kifin nan. Kun san bindin kifi ai ko? Bindi. Ana ta mamaki, oh subhanallahi, yau duniya ta kawo mu, tinkiya ta saci kifi. Da Allah, tinkiya tana saci kifi ma. To ba shi bai abun mamakin, ana cikin haka kawai ta dawo ta ɗanɗane yaji kuma ta ƙara ruga da gudu. Wani sai ga abun kamar abun almara ko? Tinkiya fa ta zari kifi, ana cikin mamaki ma an tsaya, oh, sai aka ganta kuma da gudu ta zo ta ɗanɗane yaji kuma ta ƙara ruga da gudu. Tinkiya. Ka san Bature ya faɗi wata magana, ya ce no matter how the condition is, lion cannot eat the grass. To a zamanin nan zaki ma ci ciyawa. A zamanin nan. Sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
Dattijon nan ya ce buƙata sa shi addu'a.
To na'am. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ya Hayyu ya Qayyum ya Dhal Jalali wal Ikram ya man bi yadihi malakutu kulli shay'in wa ala kulli shay'in qadir. Ya Allah, ƙara mana zaman lafiya da aminci a wannan ƙasa ta mu Najeriya. Ya Allah, ka sa mu gama da duniya lafiya. Akwai ɗan uwa da muke karatu da shi na wajen, yana ganin mahaifi ne a gare mu, gashi nan yana da buƙatan addu'o'i a wajen Ubangiji, Allah ya biya masa buƙatun su na alkhairi. Mu kan muna da buƙatu a wajen Ubangiji da yawa, Allah ya biya mana buƙatun mu na alkhairi. Allah ya sa mu yi ƙarshe mai kyau. Duk masu nufin mu da sharri da makirci da hasada, ya Allah ka mayar akan su. Ya Allah, ka mana maganin dukkan wasu azzalumai. Duk masu nufin mu da sharri da makirci, ya Allah ka mayar akan su. Ka sa mu yi ƙarshe mai kyau, ka ƙara mana arziki mai albarka, ka ƙara buɗa mana cikin kasuwancinmu, ka ƙara mana ɗaukaka a cikin aikin gwamnati da muke yi. Duk wanda yake cikin kuncin rayuwa, Allah ka fidda shi. Ya Allah, duk wanda yake cikin kuncin rayuwa ka fidda shi. Iyayenmu da suka rasu, ya Allah ka ji kansu. Wannan azumi da muke gabatar, ya Allah ka cika mana ladansa. Ya Allah, ka karɓi azumin mu, ka karɓi sallolin mu, ka sa mu yi ƙarshe mai kyau. Wa akiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin. Allah ya biya mu.